بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 22 ga watan Safar, shekarar musulunci 1441, wanda yana daidai da 21 ga watan 10, watan Oktoba, shekara ta 2019 miladiya. Muna masallacin a Shek Musa Ayuba Lukuwa Sakkwato, inda muke karatunmu na aƙida. Alhamdulillahi, yau Allah ya kawo mu. Alƙawalin da muka yi tayi muka daɗe muna yi na cewa za mu fara wani littafi mai suna a ƙa'id shi'ati al-ithna ashariya su'alun wa jawabun. To Allah ya kawo mu yau. Yau za mu fara wannan littafi bi iznillahi ta'ala. Ba tare da na yi dogon bayani ba, da yake duka bayanan da za a yi zai zama maimai idan mun shiga littafi. Duk bayanin da za a yi maimai na za a yi, sai da yake malamin, alhamdulillah, mai wallafin wannan littafi na yau na shi ma wanda ya halarci ko ya shedi ko ya ga abin da muke gani, wanda ya gwagwarmaya da wannan aƙidar da masu ita, wanda ya yi takhassusi kan bincike da bayanai game da ita, wanda ahalus sunna ne sananne, duk ya riga duk abin da za mu yi, ciwon da muka ji ya ji, yana ji ne, ya ji iri ne, yana ji ne. Bayanan da muka son mu gabatar ya gabatar, kuma yana cikin gabatarwa bi iznillahi ta'ala. Shi yasa wasu bayani ba za mu yawaita su ba ga abin da muka tasan ma, sai mu bar littafin yayi magana da kai ne, ya ba da bayanin kai ne da kai ne. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, a wannan falle biyu na muka yi, falle na biyu na muka yi. Kullum ina buga mana misali, wasu abubuwa kamar fefa kuɗi ce, ga gabanta ga bayanta. To a koyaushe a musulunci yana tattaruwa kan al'amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Kullum haka na shi a jihadi, shi a addinin, al'amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. In ko ka ji ashirku zaka ji al-imanu, in ka ji al-kufuru zaka ji al-islamu. Kullum sai an sharɗanta ma ka kaurace ma ɓanna, ka guji ɓanna, sannan kuma na biyu ka siffantu da gyara, ka siffantu da halayen ƙwarai. Mun sha karatu kan aƙidodin ahlus sunna wal jama'a. Aqida ahlus sunna wal jama'a ba ta kammaluwa sai ka san aqida da ta saba mata, sai ka guje ta. Don saboda ni, saboda musulunci baya karɓar a kwaɗo ɗatu haɗe komi. Musulunci baya karɓar haka nan, dole tsintsa abu guda za a yi. Musulunci ba a karɓar a raba kafa, ba a karɓa a yi kakani, kafa ka guda can, kafa ka guda can, ta bagwaye, wai an ka tafi lahira da inda ya sai ya zauna can. To musulunci baya ɗauka wannan. A'a, guda aka yi, ka'ida ta shatatta tsayayya. Shi yasa musulunci in yana da wani abu na wuya, to nan na tsaf aka son a yi shi. Da ana haɗi, da ana garwaye, da ana taɓucan taɓucan, da manzo sallallahu alaihi wasallam bai yi rigima da su Abu Lahab ba, da bai rigima da su Abu Jahal ba, da bai rigima da duk Qurayshawan ko in ce kafiran Makka ba, da musulunci bai samu rigima da Yahudawa da Nasara ba, da ana taɓa cin a taɓa can. Saboda ni, saboda dukkan su sun ba Annabi sallallahu alaihi wasallam tayin taho kai namu, za mu zo mu yi naka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Quraish sun ba manzo Allah wannan tayin, Yahudawa suna da kowar.
Buɗe take, in dai zaka nasu to suna iya su yi naka. Amma ka sani kai in kai haka nan to kayi bari, kai naka ya lalace. Don in shirka kwara daidai da kwara azara ta fada cikin ayyukan ibada, ta bata shi. Saboda haka abin da ka so in ce dai ka in tsawon bayani, muna yi ta karatu aqida Ahlus sunna. A tun lokacin da muka fara littattafan jerin gi aqida, wanda muka fara ad-dalilul jami'ul mufidu, wanda ya tattaro da risarta'il guda 52. To ina jin tun daga farko muka fara usulus sunna na Imam Ahmad da usulus sunna na Humaydi, aqida kaza, aqida kaza, aqida kaza, har muka kai ta sama ta 10 zuwa ta 10, dukan ta aqida Ahlus sunna ta wal jama'a muka bayani, ko ba haka ba? Kamun sannan tun lokacin da muka karatu al-ibana an usulul diyana, tun sadda muka fara masallacin Abi Ubaida bin Jarrahi, muka yi ta magana cewa akwai aqidun da suka samu aqida Ahlus sunna, wanda in Allah ya ba mu dama za mu keɓance wani lokaci mu yi karatun muyagun aqida zallarsu. Muka ambata akwai jahamiyya, muka ambata akwai mu'tazila, muka ambata akwai qadariyya, muka ambata akwai murji'a, akwai jabariya, muka ambata akwai aqidodi da yawa wanda sanin su umhani ne ka tsallake ko ka kare kanka daga su. Gini kan hadisin Huzaifah ibn Yamani, ya ce mutane sun kasance suna tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam game da alkhairi, ni ko sai kasance ina tambayar sa game da sharri, makhafata an yudrikani ko makhafata an aqa fihi, don tsoron ya riskan ko tsoron in fada ciki. Wannan shi ka sa gamsuwa da karatuttuka na Ahlus sunna tsuransu ba tare da ka san mugun aqida ba, to ba kasafai ya kalamun ce ma cewa ba ka faɗa a cikinta ba. Muhammad Nasiru Albani lokacin da ya silsila ko kuma kila ya yi a da'ifa, silsilatul ahadith da'ifa, silsilatul ahadith sahiha, yana watsa hadisai ingantattu ingantattu. Sannan fikira tunani na ya koma ya uwarta ko opposite da ita, silsilatul ahadith da'ifa. Yace saboda ni, saboda ba lalle na ɗaya lamunce ma ɗaya ba. Kawai an baka hadisi ingantattu, yau gobe in wani ya baka hadisi da'ifi ko mawdu'i ya ce ma ingantacce na, alhali baka sani, kaga sai kai aiki da shi a zaton ka ingantaccen na. Sai ce ashe in mun karantar da mutane ingantattu, akwai buƙatar mu faɗa musu da da kaza da kaza bai da kyau, ku bashi. Kamar yadda karantar da mutane da'ifan hadisai zalla don su guje musu zai baka dama kuma ka bauta ma Allah daidai in dai baka san ingantattun ba, don ingantattun su kaka bauta ma Allah da daidai da su. Ina fatan mun gane wannan. Wannan yana daga cikin abin da ya samu ka ga cewa bari mu dan canza salo na da'awa, da yake alhamdulillah sunna din ta kahu. Dama abin da aka haufi, kar ka faɗa mutane wasu abubuwa na ɓata su zaci su aka yi sai su yi. A faɗa musu na daidai sai abun ya kahu ya girku, sannan a faɗa musu abin da ba daidai ba. Kila fahimci wannan sosai. So da yawa wasu za su ce, to ina ruwanku, ina ambaton Shi'a ko kadariya ko ni, ku dai kun gane ku yi ta abinku, ko ba haka ba? Ina ruwanka da wanda bai gyarawa, ko an yi mai wa'azi bai gyara, na rantse da Allah wallahi tallahi dan Shi'a bai tuba, ko ba haka wasu ka cewa ba? Amsa a gare su ɗaya ta zuwa uku. Na farko, ko bai tuba, kaddara bai tuba, bai tuba ko, amma dai mun mu ɗauke wajibin da Allah ya aza muna. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce masa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum, ya ce la yu'minuna. Amma bai hana manzo Allah ya musu wa'azi ba, bai hana ya kira su ba, bai hana an kai ta gwagwarmaya ba, amma faɗa ba su musulunta, an faɗa ba su imani, amma bai hana ba. Wannan dai yanka hujja mu gare mu, ko yanka hujja shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta alakar sa da su Abu Jahal da Abu Lahab da sauransu. Alal aqalli mutum ko bai za ka yanke masa hujja. Don ran lahira in ya ci kwalaka ya ce ya Allah, ashe wani ya san bai da kyau, an bai taba ce ni in bari ba. Wace amsa za ka ba suwa? Ka ƙarshen ta za ka fada cikin matsala.
Da ka samu kanka sai an yi kare jini biri jini. Ɗaya kenan. Abu na biyu, ashe ko da bai karɓa, mu haɗa wa mutane sharrin abin don su gudane bai isa ba. Ya kamata a yi. Ko da mutum ko da bai ganewa, bai gyarawa shi. Amma dai su mutane su fahimci cewa ɓata ta ya kai, su guje su batta. Shi ma wannan lahi na da'awa. A fahimci wannan. Sannan abu na uku, yaɗa da watsa da yaɗa da tallata abin alkhairi alheri na. Tallata abin alkhairi alheri na. Saboda haka kullum ka tallata cewa ga sunna ga bid'a, ga sunna ga bid'a. Mun fahimci wannan. Allah so wannan littafi shi za mu fara, kuma alhamdulillah da fatar kila ya shiga hannun jama'a. Littafin mai sauƙi na. Saboda haka ku ga tuli ne za mu mai karatun irin karatun da muka fara na daura iri nai nan da muka fara da bata yi da kammaluwa ba, sai muka ga bari mu haɗe karatun kowa ya amfani. Mun fara shi ga daura, wata yar daura da muka shirya ta wasu ɗaya khasa almajirai ko ɗaliban mabera kawai. Muka ɗan fara, to sai muka ga abin da alheri sosai da fa'ida sosai. Amma mun soke abin, sai shawara ta zo bari a sa shi gawai kowa ya ji. To kar a ga yawa nai ka auna ka ga shekaru za a yi, karatu za mu yi na kowa ya sani. Hasali dai da an ja kowa ya gane larabcin. Don alhamdulillah kwakwale sun nina kuma karatun ya zaunu, larabcin an zan larabawa. Saboda haka insha Allah ina fatan wasu ƴan takin lokaci za mu gama shi, ɗan wata ɗaya, biyu, uku za mu gama shi insha Allah ta'ala. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan muka fara farko, malam ya ciccika shi da muƙaddamomi da taqarizat. Taqarizat shine idan kai littafi ka ba na gaba gare ka shi duba, shi gyara in akwai, shi ba da shawara da sauransu. Gwarazan malamai waɗanda za mu iya kiransu kamar mujaddidai na ilimi a wannan karnin, su kusan shida yadda suka duma masa, waɗanda dukansu malamai ne na. Kuma kusan yanzu dukansu su ne malamai masu ba da fatawa a ƙasar Saudiya, wanda daga cikinsu akwai waɗanda Allah wa rasuwa, daga cikinsu akwai waɗanda an rayu yanzu magana da aka yi. Kuma dukansu suna da profession, sun yi takhassusi ga haraka aƙida dukansu gaba ɗaya. Wanda za mu gane su ga sunan ya jero su, alhamdulillah ba da babu buƙata kuma sanannu na. Akwai a Sheikh Salih Muhammad Al-Luhaidan, wanda in muka diba a kutanye ne dubawa a don littafin ba sai mun karanta ba, za ku diba peji na in iri ɗaya ne, peji na 10. In kuka diba peji na 10, takadimi ne na sahibu samaha a Sheikh Salih ibn Muhammad Al-Luhaidan. An ga wurin? Ina da shi na sama ko? Al-Luhaidan. Al-Luhaidan haka aka karanta shi bi dammin lami, Luhaidan. Suna ce Al-Lahidan, amma Al-Luhaidan. Wannan ya gabatar da shi, ya fara sa shi da yake duka kusa da cikin manyan-manyan na gaba-gaba ga malaman. Cikin ma waɗanda suka biyo bayan shi akwai waɗanda sun karɓi karatu ga rai. Duk da shi an na ƙarshe-ƙarshe ga duba littafin, amma dai ya gabatar da shi saboda muhimmanci ne da girma ne da tsufa ne. A in muka diba kan wuce wannan feji na gaba, za a ga sahibu samaha a Sheikh Abdullahi bin Abdurrahman Al-Jibril. Shi ma ɗaya na tsoho na da cijo yanzu hura hur hura hur. Ban ji rasuwa ce ba dai. Shi ma yana cikin waɗanda sun ka diba masa littafin. Hasali ba shi ya yaye mai littafin. Shi mai littafin gare shi ya yi karatu. Yana cikin gwarazan mallamai ne na ji da faɗi wanda yake alfahari da su, wanda dai shi ya yaye shi. Ba wai bai zo wajen wane ɗiba ɗiba ba, amma dai shi a gawurtaccen malami na shi. Shi ma ya yabi littafin. Idan muka diba mai bi masa akwai sahibu samaha a Sheikh Abdullahi bin Muhammad Al-Ghunayman. Ghunayman takhassusi profession nashi kan ilmi aqida. Aqida ɗaya yayi daga farko har daga primary har prof, aqida zalla. Kuma ya ƙara ya yi rubuce-rubuce, yanzu ana ganin a duniyar karatu Sanin littafan Ibn Taymiya babu kamatai. Ibn Taymiya ya yi takassus kan littafan Ibn Taymiya, shi yasa duk littattafan Ibn Taymiya ma ya yi summarizing nasu. Minhajus Sunna wannan da aka gare mu wajen mujalladi huɗu, shi ya mai da shi mujalladi guda ya tace shi Gunaiman. Ya duk littattafan yawan rubuce-rubuce ne muka diba na aqida na, ya ɗauki Bukhari ya cire kitabut tauhid ya rubuta aqida da rai, ya ɗauki Bukhari ya cire kitabul iman na farko kusa kitabut tauhid na ƙarshe, kitabul iman na farko duk ya rubuce rubuce duk littattafan magabata sai ya cire kasun aqida shi rubuce rubuce. Inda ya kace Gunaiman to aqida ta ƙare. Na ita ta zo farko ta zo ƙarshe wajen karatu muka magana. To ya sa shi. Sannan akwai na gaba shine sahibul fadila Sheikh Abdulrahman bin Salih Al-Mahmud, shi ma Farfesa na aqida a University ta Muhammad Saud, Islamic University Muhammad Saud. Ya yi karanta da aqida, ustazul aqida. Baya ga rai sannan akwai Abdullahi bin Abdurrahman As-Sa'd, shi ma ya bashi cikon na shidda ɗinsu ko kuma na bakwai. Na shidda shine wanda ya ba na ƙarshe ƙarshe yayi, shine Muhammad Sheikh Muhammad bin Abdullahi al-Imam. Dukan su sun yi bilittahin a ka karanta ka bai nace dukan alhamdulillah larabci to sai dai a ba wani. Saboda haka babu buƙatar sai an karanta muku larabci, kowa ya zo ya zanna ya tsokace ya karanta. Duk wani malami da kaka ji to istafada da waɗannan. Akwai wasu da sun ka samu littafin a hannu suka amince suka yadda da littafin, suka ce waɗanda da suka sa hannu ba tare sun isa ba sai an sa nasu ba, irin Salih Muhammad a Salih ibn Fawzan al-Fawzan wanda yake a shi'a mufti al na yanzu, to duka gaba ɗaya. To ala kulli halin kaga littafin a sananne na. Saudi ta ba da ta approval na karantar da shi a ƙasarta, wanda ka san irin wadda take da tsauri game da littattafai. To duk da dai dan Saudi na kuma haka. A Jama'atu Ahli Sunna wal Jama'a ta Libya ta yi approving din littafin shi'a mukarrar nata na duk jami'o'i. Kaga inda sunna ka aiki. Shi an mukarrar in za a karatun firaq kusan a Islamic studies a universities, a department Islamic studies in ana karatun firaq, sect na ƙungiyoyi haka. Eh, in ba wanda iya to in ba an ba wanda shirba ta ce ta shirba ce. Ya ce da jahamiya da mu'tazila ce duk abu guda ne. Da Ahlus ce duk abu guda nan saɓani na dai aka yi wa wani abu na ba. Duk wanda kai tayi to irin suna gare mu nan. Ko ba haka ba, duk bai gane bambanci ba. Duk wanda ta yi ka tayi yawa ya ɗauko sunna, ya ɗauko magana annabi da sahabi, ya ɗauko magana Jaham bin Safwana dawa dawa, ya ce kawai ikhtilafun saɓani na aka yi. Ya ɗauko magana annabi, ya ɗauko magana shi ayi saɓani. Kaga ina kaɗin gaggi Allah. To haka to amma duk da kaga Libya tana cikin ƙasashe waɗanda ba mu ganin su da masu tamassuki haka sosai, amma dai alhamdulillah abin ya shiga ta hannun dama, sun fashi muqarrar. Allah shi gwada mana haka nan. Sai a ce in za ka tun firaq, to daga cikin firaq akwai shi'a, firaqud dalla. To a dalla ɗin nan to a bari a ka'idar shi'a isna a shari'a a bashi shi'a muqarrar. Kawai sanan ya yi kwabarin wannan wani wuri sai dai a samu wani. Sannan da sauran waɗansu waɗanda suka yi littafin su Allah ya saka musu da alkhairi. Malamin kamar ni ambata sananne na raye na a yanzu, shi yasa kana samun bayanai ne a ko'ina, littattafai ne suna yaɗuwa. Ba wani littafi a farko littafin da ya shiga hannuna ba nashi sai da shekara 7 wani littafi ya taɓa shiga hannuna nashi, hukumu qiyadatul mar'a lis sayyara, hukuncin mace ta tuka ta yi driving. Shi a cikin wanda aka yi ta ya tabbatar da haramun mace na ta yi driving a nashi bincike. Ban ɗauki haka nan ba dai, amma a nashi bincike. A kuma a Saudiya da yawan littafin kuma ya raba shi kuma an kai sayi ne. Yanzu da an ka samu ga matsala, waliyul ahad na yanzu dan yaron nan mai rayuwar America ya zo ya ce a halatta, yana daga cikin wanda an ka samu matsala da shi game da wannan. A wannan musiba ta ka faruwa, wadda in ta faru babu za a yi sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun san dai wanda abin da ya ka faruwa yanzu.
Amma ban daga haka nan, shi dai Abdurrahman ibn Sa'ad ibn Ali ibn Bisis Ash-Shasri matashi na ƙwarai da gaske, don dududu in ka buga shekaru ne sadda an kai zuwa yau, sai ga shekara ce bai tun waye 50 ba har yanzu. Kaga matashi kenan, bai tun waye 50 ba, don an haife shi shekara ta hijira 1393, 1393 a hijira. To kuma yau muna 1441, in ka buga za a ga 48, 48 ko? Yawwa, amma yanzu ya kai, kuma ana kai, ya kai matakin prof a karatu. Kaga saboda su wannan suna da ta bakin wani ya ce, to ina aka samu matsala, kowa lahiya lau, ko ba haka ba? Yawwa, ka san karatun can kowa lahiya yau kai kamun ka gama sakandiri ya haka gama ta da jibin goshi. In ka ta jami'a, Allah Allah ka gama hakan, ka rabu da ba ka so ba a so, ko ba haka ba? Ba a son ka ba ka so da karkar gama, ko ba haka ba? Sannan kuma ga wasu matsaloli na daban. To kaga sai ka daɗe baka kai ba, amma in ka samu tsari mai kyau, karatu mai kyau, sai ka kai. Kaga shekara 48, kaga ai ana kusa, ko ba haka ba? Ba mamaki akwai irin waɗannan 'yan baiwa, don wannan malami ɗan baiwa na, in an ka san ayyukan da kai yayi cikin shekarun ga zaka ce to ɗan baiwa na. Irin su Imamun Nawawi na. Imamun Nawawi shi ma dudu duk sunan gana da yawa ya mamaye duniya, shekara ta 45. In ka ƙara mai duka, ka ƙara mai hadda watanni, ya aka ce 45. Ka gani, 45 fa katal. Kaga wani 45 sannan ka tashi, sannan zai fara karatu. Kaga ai to ba da ce an makara, amma dai an ɗan kusa, ko ba haka ba? An yi kusa. To akwai ire-iren su yan baiwa da yawa. A in muka diba ko irin su rayuwar Ibn Taymiyyah da sauransu, farkon shekaru farko sun ka gama karatu, illa dai Allah ya musu tsawon zamani sun kai ta da'awa. In ka diba nan kurkusa ba da nesa ba, a cikin dai magabata tsayayyu, ka diba rayuwar Ibn Baz, sanda ya makance shekara ta 20. To kuma duk karatun nan kama ya makance ya yi shi, to nawa za ka ce wace sauran ɗaya sai dai ya ƙara research cikin makanta, ana mai karatu yana saurari. To ka diba, amma sai ya zama alamatu duniya. Eh, wannan wasu kawai ba wani abu na ba, Allah ya yi wasu na kawai don tsare masa addininsa. Kawai don tsare masa addininsa. Mutane na kawai, amma Allah masu ba su wata baiwa wanda inda ba don su Ahlus sunna na ba, sannan mu mabiya ba Ahlus sunna muke ba, da mu riƙe su abin bauta. Wani rabin rabi, 1%, 1% bai samu na wannan abun nasu, amma haka mota mai, ko ba haka ba? Saboda aqida, mugun aqida, sai ya mance da wanda ya ni'imar, sai bauta ma wanda an kawo ni'imar. Allah ya kiyashe mu. Wannan bawan Allah ya yi karatu kamar da muka sani tun daga farko, irin tsarin na Saudi, daga firamare har zuwa jami'a. Babansa ya rasu yana sakandiri, babansa ya rasu. Uwa ta yi ta ɗauki nauyi ne da shi da yara, sauran yanne ne da kanne ne har ya gama karatu. A ta kulawa da su. Amma dai ka san ɗaukar nauyi shi da ma na karatu ga Saudiya, in dai kana ɗan ƙasar, to firina lahiya lau kai haka gama, in dai ɗan ƙasar kake. Saboda haka duk babu wannan matsala, kakkai tsammanin matsalolin ka nashi na, duk bai samu wannan matsalar ba. Ya yi karatu ga manyan malamai irin su kamar ambata Jibril ɗin can da muka faɗi, da irin Salih Fauzan Al-Fauzan, irin su Abdurrahman ibn Nasir Al-Barak, irin su Abdulaziz ibn Abdullah Ar-Rajihi, irin su Abdul Muhsin ibn Hamad Al-Abbad, irin su dai malamai duk mai manya ɗin nan waɗanda aka ji a yanzu da waɗanda sun kaɗan rasu ba da daɗewa ba, duka malamai ne na. Kasance yana da ƙoƙari ya samu kusanci da su ta yayi sakatarorin wasu da zama tare da wasu, zama na kud da kud. Littafai kuma, a littafai ya wallafa littafi littafi wanda ya yi, wanda za a kira littafi, ya yi littafi 32. Sannan ya yi matsaloli irin waɗanda da aka san, irin waɗannan da malaman jami'a kan irin cikin janar a bubbuga, su ma ya yi kusan 30. Sannan saututtuka ne na wa'azi, su wannan fa haddis biha wala haraj. Kaset kaset waɗanda aka gare da download in kai ga sunan kusan sun sadda nissa ran za mu karanci wannan, ina bibiyar su, wasu na same su, wasu na yi downloading, na kai wajen 30 na saututtuka ne, wa'azozi da dama, wanda saboda ni, saboda ya zan ka san mutum ciki da bai yanzu haka karatun al'amari ne, ko ba haka ba?
Daga cikin littafai ne wasu unwanin su in ka ji zai burge ka, zai baka shawa, za ka warware wasu matsaloli ko ta wajen unwani. Akwai dai irin Ma anzalallahu min al-khaza'ini wa ma anzala min al-fitani, sunan littafi na. Yawa, duk abin da kaga Allah ya saukar na wasu matsaloli, ya saukar da gyara. Wannan ya yi istinbadi ne daga cikin wani hadisi da Allah manzo sallallahu alaihi wasallam cewa Allah bai saukar da ciwo ba sai ya saukar da magani. Matsalolin duniyar ga tamu ta yau da kullum ka ambatawa. Akwai hukumu wannan na tahiya magana kan fiqh na hukumu imamatu wa adani al-mujahir bil ma'siya, hukuncin wanda ka aikin sako yana limanci yana kiran sallah, ana sa ladani mai harkokin banza irin dan shaye-shaye ko yan dan mata ko irin haka, shine ma'asiya, ba bid'a ba. Ku fahimci ma'asiya da bid'a. Yawwa, to ana sa shi limanci, ya littafi kan hakan ne. Ya littafi na aqida mai daɗi, suna ne Allahu Akbar fi Zabbi an Abi Bakar as-Siddiq al-Akbar. Allahu Akbar ya buɗa da shi, ya ce Allah yawa Abubakar as-Siddiq gata, shi ya kare shi da kai ne daga yan shi'a. Yan shi'a na mai da maraddi kan suka Abubakar da suka yi mai sa musu raddi, kuma mun ga wannan a ko'ina. Sannan ya yi takanin shari'a bayan at-tahlil wa tahrim, kamar raddi na ga masu yin dokoki.
Duk dokar da za a yi, in dai halal na ko haram, Allah ya riga ya gama. Yawwa, sannan ya yi Libasul Mu'mina, yadda mace za ta sa sutura. Sannan ya yi Al-Mukhtasar Mufidu fi Libasil Mar'a, ya yi wannan. Sannan ya yi Iqamatul Hujjati ala Man Harrafa Isma Ahlil Kitabi. Ya yi wannan raddi na akan Yahudu da Nasara. Sannan ya yi Aqaidu Shi'a Alithna Ashariya Su'alun wa Jawab, shi ne a gaba gare mu. Sannan ya yi Alfurqan fi Bayani Haqiqati Taqarub wa Ta'ayush Bayna al-Firaq wal Adyan. Wannan abin da mutane ka yan zamani da aka yi ta yi, a yi ta conferences wai saboda a haɗa kan addinai wuri guda, a fahimci juna, Musulmi da Kirista su fahimci juna. Irin wanga fahimta ta baya, irin wanga fahimta ta orientalist, ko ba haka ba? Wanda an ka samu faɗa ya ɓarke a Kaduna, Kiristoci suka gada musulmi suna sallah, musulmi suka gada coci ana kirista. Kai, an haɗu, haɗin kai ya haɗu, lahiya lau. Wannan sun ka maimai wannan cikin harkar addini, su ce a haɗa kai duka da Shi'a da Sunna da kaza da kaza da kaza da mi da mi, duk abu gudana, ai bambanci ɗaya na, mu fahimci juna duk a zanna lahiya. To da nan sai ka narke. To ya yi raddi kan wannan, ya yi Al-Majmu' Thamin fi Fatawa Masarif wal Ashumi wal Maisir wat Ta'min. Wal ta'ina mai kyau, aka kamata yan zamanin mu su karantai. Shine mi? Shine a fatawoyi masu tsada ko kuma bayanai masu tsada game da fatawoyin aikin bankuna da sayan shares ta banki da a insurance, amma ba insurance ga ta wanda ta yan kabu kabu ba, insurance ga ta lahiya ko ta mota ko ta gida ko ta ka tare. Hukuncin duk waɗannan abubuwan da aka ganin cewa kamar ba a yi rubutu kansu ba, ko musulunci kan malam musulunci, saboda malam musulunci wasu da yansa ba su karatu, saboda rashin karatu sai su san gidadawa, sai a ce wai musulunci bai to duk yayi abin zai baka mamaki. Littafi na Qayyim jiddan, ya kamata musamman yan boko musu karantai, kuma suna iya translation ɗin shi, a translation zuwa turanci, zai amfani ƙwarai da gaske. Akwai wani littafin da ya yi fatawar share da bankuna, musamman ya keɓance wancan ne. Akwai sunnoni da bidiyoyi game da ayyukan bukukuwa, ya yi magana kai ne. Ya yi magana akan almar'atu wal wilayati siyasiya, mace da mukamman siyasa. Mace tana taɓa mukamin siyasa, tun daga ɗan ƙaramin mukami kansila har zuwa shugaban ƙasa gaba ɗaya. Duk ya yi magana kansiloli, ciyamomi da sauran mukamai irin dai na siyasa, ko kwamishinoni ko ministoci ko sanatoci da reps da sauransu, da gwamnoni da shugabanni, ya magana kansu. Littafin Qayyim ba kana wajen mu bilgaibi ba. Ehe, ya yi magana kan haka nan. Bari tsallake wasu littattafai dai. Ya yi magana akan aƙida Ismailiyya, wani reshe na daga cikin aƙidar yan ɗariƙa Ismailiyya. Sannan ya yi magana akan Rasail Fisali fi Nawazil Zaman.
Nawazil, abubuwan da ka sauka na irin zamanin yanzu, ya kamata a yi mu'amalance su, irin ambaliya, irin gobarar daji, Allah ya tsare, irin farin dango, irin kidnapping ɗin da ya sha mutane kai, irin kashi-kashi na ba gaira ba sabar, irin bombing haka wanda ka faruwa, irin waɗanda 'yan ƙungiyoyin da aka ce ma ƙungiyoyin ta'adda. Haka ɗaya kawai mutum ka sawwala mai a bashi hadisi a ce ya kashe mutane kaza aljanna yake. Saboda haka ga sabbin nazar game da ko waɗanne irin mutane na su dai saniya su yi wuta, shi kuwa ya kai aljanna don ɗaya wuta. To duk irin waɗannan sai littafi kan haka nan ya wallafa. Abinda da ban sha'awa, duk littafin nan gaba waɗanda malamai kai su. Kuma in ka diba a bango wasu ina da su duk su waɗanda malamai da muka sani a duniya su kai mai takarizi, gwanin ban sha'awa, su kai mai takarizi, su kai mai sa mai hannu kuma su jinjina. Wanda jinjinawa su zai yi gwamnatin Saudi ta karɓe su ta mai da shi littafi abin karatu. Akwai wani abu da ya shahe mu almajirai masu karatun jami'o'i, ya yi magana akan motsa jiki da scout da sauran ƙungiyoyi na ɗalibai a makarantun ne da jami'o'i. Ya yi magana, littafi sukutum ya yi a wannan. Irin waɗanda 'yan ƙungiyoyi kaza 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 student association, kaza kaza student association, kaza kaza, sannan Muslim student na gaba ɗaya. In ka tafi kudu akwai fellowship na Kiristoci association, sannan akwai gaba ɗaya ta SUG irin gare mu da mu Najeriya mu. Sannan akwai irin harkokin da aka yi na ƙananan makarantu ne, 'yan scout, sannan akwai athlete aka ce musu na wasan motsa jiki, ɗaukar ƙarhe, ƙwallo da volleyball da basketball da sauransu, waɗanda a firamare ko sakandare aka sa yara, hatta da 'yan mata da duk a sa su. Mi a fahimtar shari'a, mi malaman musulunci sun ka ce game da hakan? Kaga ya kamata wannan littafi ɗaliban jami'o'i da malamansu su karantai. Alal aƙalli su san dai inda an ka sa gaba, ko ba haka ba? In Allah ya kai su lokacin gyara abin da suka yi gyara su gyara, abubuwan da ba a taɓa a ce afallahu amma salafa. Ko ba haka ba? Wasu abubuwa haka da muka yi su, ko ba haka ba? Don ba ka iya gyara wasu abubuwa. To ya yi wannan magana, ya yi magana kan at-tadhkira fi ahkamil maqabara, harkar makabarta, harkar jana'iza ta yi wannan. Ya magana ahkam muta'alliqa bi qabri wa hujratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Hukunce hukuncen da suka ratayu ga kabari da ɗakin da aka binne annabi sallallahu alaihi wasallam. Kabarin kula da ɗakin da aka bizne annabi, kabarin annabi da ɗakin da a ciki. Kasancewa ta gashi yanzu siyasa tasa, siyasa Abdulmalik bin Marwan, tsohon siyasa ta ba ta yanzu ba, ta ɗan killace shi, ya ɗan shigo cikin masallaci. Duk da dai sun yi dibara, ba ka fuskanta ta in kana sallah da sauransu. To hukunci ne tarihi gaba ɗaya ba da tarihin kawar shi kabarin har ila yau da haza. Littafi na Qayyim jiddan. Sannan ba
buɗe shago wanda aka yi buɗe shago na kasuwa ko na bisa hanya da Lahadi. Kaga inda ne ma'aikacin gwamnati kace ka ce ai an hana ka, babu za ka yi ko? Tunda babu za a yi, wa ka taho ma ran Lahadi kai mai aiki. To ka gani, amma yanzu wasu sun ɗauka har cewa shagunan su ba su buɗe ran Lahadi, sun mai sai ranar su kwanta su yi kwana su yi wani abu. To ya magana kan haka nan. Ya yi wani abu gashi nan na hukuncin fim ɗin annabawa da sahabbai. Ai acting ɗin annabi ko acting ɗin sahabbai. Wato ina karatu da littattafan kai ka ce wato ya taho Najeriya ya gani. Dama haka addini yake, ko ba haka ba, haka ilimi yake. Haramun na kwata kwata, amma waje tsaye yana bayani, yana hilla kwata ga kadiyar. Kai ka ce Nigerian film na yaka bayani ko Kannywood. Sai ka rantse da Allah ya zo ya ga irin waɗanga 'yan batsa na Kanawa da sauransu, da Sakkwatawa, ba don su Kana ɗaya ba, har Sakkwatawa. To, amma inda ya ba da ƙarfi ga acting na sahabbai ko acting na annabawa. Kun san Yahudu sun yi na Yusuf. Kuna tunawa tun yana ɗan jariri, wanda aka sa ma 'yan matan garin na Hausawa su yi ta kuka. Wai tana kuka. Kiri-kiri na gani wata mata ta ka kuka. Lahiya wance? A wallahi ɗan yaron gana ta kallo Annabi Yusuf. Da Annabi Yusuf kuma? Wai ga yana an kada shi wani gida na da jiya, wai Annabi Yusuf ta kallo. Ni ce Annabi Yusuf yake cewa. Sana kiga Annabi Yusuf, wai ga yana wallahi da ƴan wani su aka kada shi rijiya. Shikenan. Babban mamaki. Abin kan sai ba ka da sai ka rasa za kai. Yahudu sun ka zo suka yi muna The Message. Kun san The Message ne Yahudu na ko? Yahudu na suka zo suka yi shi. Suka yi The Message, suka fassara shi. Gaddafi, To Allah ji kai ne ya ba su hili don kun san Libya an kai shi ko dajin Libya an ka zo aka yi shi. Saudi hanawa ta yi kuma ta ɗauki matakin kwayi aktin za a gurfanar da shi kotu. Sannan Gaddafi ya ce ku to ƙasa ta, a zo a yi shi ƙasa ce, ga ƙasa ce nan, saboda he is neutral, ya ce he was neutral, shi neutral na, babu rani da komi, kawai ya yi babu. Aka zo wanda ya ma acting ɗin Hamza mun san kahiri na, kai ba ma shi ba, duk mahi yawan su duk kahirai na. Sannan kun san cikin waɗannan da kun san da an ka haɗa, Allah ya sa ma na zo dai gabat kuma za mu ƙara wasu sa'ata sai na muku analysis the message. Duk na kallace tun ina ɗan ƙarami, tun ina jin daɗi ne, tun ina ganin lalle an yi abin kirki. Na karance, na dubai da Hausa, na gane da Turanci, na mun ga na Larabci. Da yake muna da wani course a sashin mu na Arabiya na drama, wanda kun san kowane ɓangaren languages akwai shi. To yana daga cikin abubuwan da aka yi ta in ba da yanzu aka gane ba. To ala kulli halin, the message kashi biyu sun kai shi, Yahudu da Shi'a. Su ɗai babu sunni ko guda, babu sunni ko guda. In ko kaji sunni, to wanda bai gane inda an kasa gaba na ba. An ce zan sunni ce, to na zama iri ne na ɗai. Kuma sai da sun ka tallata, mun yi analysis, mun yadda inda Shi'a ta wuri 23, aƙida Shi'a ta wuri 23. Zama mun kai muna ta kallo muna rubuta. Ka san in baka da aikin yi, ko ba haka ba? Ehe, wuri 23 duk aƙida Shi'a ta sun ka tallata. An baka samun wuri guda da sun ka tallata aƙidar sunna, su je hidda ita, su sa mutane su ga shawarta, babu. To sai inda sun kai yahudancin su. To shi mallam ya magana akan shin ni hukuncin shari'a game da majigi ko acting na sahabbai ko acting na annabawa. Cikin the message kun san ba sa annabawa ba, sa annabi Muhammadu ba, haske na suka sa ko, amma sai acting duk sahabbai. Sai dai ba su hidda, kun dan sassafta, ba su hidda na kulafa rashiduna ba. Babu na Abubakar, babu na Umar, babu na Uthman, babu na Ali. Kun san da haka? Kun gane ashe na kallatai ko? Yau kun gane ai kallo ne ƙwarai. Eh, babu na kulafa rashidun, amma sun yi sauran duk sahabbai, su Ammar, suwa suwa, su Sumayya, su mi suwa suwa suwa. To aka Sumayya din da aka yi ta abin da su Abu su ai duk sahabbai na, tunda su musulunta daga baya. Sannan a nan za mu tsaya. Yayi littafi dai ga sunan wani littafi 33 kamar ni ce, wasu ma kana samun su in kai kana yi download din su ka same su. Allah ya samu gane. Wannan ɗabi da muka gaba gare mu, wanda muka umhan da shi, wanda za mu umhan da shi, shine ɗabi na 16, shine na 16. Kaga ya daɗe ana yi. Na 16, a ɗabi na 16, wannan shine munaqqa tataccen. Ina jin alga kamalan da yake lokaci yayi, amma duk da haka nan fara muna mu dan fara koda dan ja kalmomi, sai mu fara mutane su san mun fara littafin. Shafi na 19 in kun ka diba. Ku ce mai zuku, na san an san larabcin. Shafi na 19 kila ga nawa ne, muqaddimatu tab'atil ula. An gane? An ga wannan muqaddima? To ita an muqaddimar da ta tattara, to ban sani ba na 19 na? Sha nawa? 17. Eh, na ku kila bari ɗauko irin nasu. To ba daidai kuke ba, in dai irin, in dai mai bugu na ko ma na canza bugu. 19 za ku dibawa. 17 na duka naku yasa. Inda yasa ya sa Bismillahir rahmanir rahim, muqaddimatu tab'ati al-ula. Ko? Mai yawan nan in ka wuce ta sai wane ni sai ni a gaba. Bismillahir rahmanir rahim sai ni. Ni a farkon littafi man hum shi'a ko? To daidai wake. Ba akamaka Allah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ عبد الرحمن ابن سعد الشثري رحمه الله تعالى: مقدمة الطبعة الأولى. الحمد لله رب العالمين.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
Wannan alhamdulillah kowa san da wannan ko? Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ina ji babu buƙatar fassara. Wannan ci gaba.
أما بعد، فأداء لبعض ما أوجب الله من البلاغ والبيان والنصح والإرشاد والدعوة إلى الحق والتواصي به والدلالة عليه وبذل الأسباب لدفع الشرور عن المسلمين والتحذير منها، حتى تكون أمة الإسلام كما أراد الله منها، أمة متماسكة مترابطة متراحمة، تدين بالإسلام اعتقادا وقولا وعملا، متمسكة بالوحيين الشريفين الكتاب والسنة، لا تتقاسمها الأهواء ولا تنفذ إليها الأفكار الهدامة ولا يبلغ منها الأعداء مبلغهم، كما قال الله تعالى: ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Malam yana son ya ambata muna abin da ya dace na wallafa littafin. Sai ce amma bayan haka, fa ada'an li ba'd ma aujaba Allah, dun ba da shine ada. Kusan ko ga sallah kana cewa yan bid'a na cewa nawaitu ada'a ko? Salati ko? Eh, nawaitu ada'a, ada'a basuwa. To dun ba da abin da Allah ya wajabta na inda sako da bayani ne, dun ba da wannan wajibi, ɗauki wannan wajibi, balagu da sako ai. Bayanin addini ko? Sannan wan nusi wal irshad, kuma da abin da Allah wajabta na ayi nasiha ga al'umma a shiryar da su. Wa da'wati ila al-haq, kuma ayi kira zuwa ga gaskiya, dun ba da wannan wajibin. A ci gaba, taliki na duk bai sauka ba. Wa tawasi bihi, kuma awa juna wasiya da gaskiya. Wa dilalati alaihi, a aza mutane kan gaskiya, dalla ya dullu. Ko ba haka ba? Addalu alal khairi ka fa'ilihi ko? Wa badalil asbabi, da kuma ba da asbabu.
Muna kuma ga an gina abin da
To ni ga cewa to shi ke insha Allah. Wa badalil asbabi, da ba da sabubba, badal bazawa, watsawa, da ba da asbabu nani li daf'i shurur, na tunkuɗe sharri, don ba da wannan, don ka ba da makara tunkuɗe, don wanda ka tunkuɗe sharri Allah ka tunkuɗe sharri. Amma ana ittikhadul asbabi, to ba da asbabu na tunkuɗe sharri al musulmi ga musulmi. Wa tahdhiri minha, da kuma tsawata daga waɗannan sharurruka, minha ya'u ta'udu ila shururi. Hatta takuna ummatul islam kama arada Allah minha. Har Allah shi sa al'ummar musulunci ta zama kamar yadda Allah ka son ta zama. An gane? Yayi waɗancan ta zama kamar yadda Allah ka son ta zama. Ya Allah ka son ta zama? Ummatan mutamasikatan. Al'umma mai riƙe da juna. Mutarabitatan, mai ɗanhwari da juna. Mutarahimatan, mai jin kan juna wa junansu, al'umma ta zan haka nan. Tadinu bil Islami, al'umma za ta riƙa addinin musulunci ya zama shine addinin ta. I'tiqadan a wajen aqida, wa qaulan da wajen magana, wa amalan da wajen aiki, ta zama aqida tsalkakakka. Mutamassikat mustamsikatan bil wahayi, wadda za ta jimki alqur'ani da hadisi, su a wahayi biyu. Mai riƙe da wahayi biyu a sharifai masu daraja. Ni a wahayi nan biyu? Alkitabi was sunnati. La ta taqasamaha al ahwa, ta zama al'ummar da son zuciya ba zai raba ta ya mai da wancan ismi bai mai da wancan ismi ya mai da wancan ismi. Gutsure gutsure. Wala tanfad ilaiha al afkarul haddama, al'ummar da a fikirori tunane masu rusa aqida, masu rusa mutum ba su da damar shiga gare ta. Wala yablughu min hal a'da'u mablagahum, makiyanta, al'ummar da makiyanta ba su kai wa da suka so. Shi wace kamar yaya? Irin wadda Allah ka ishara inda Allah ya cewa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratal mustaqim. Irin wannan al'umma wadda za ta tsaya kan hanya madaidaiciya, inda Allah ka cewa duk wanda ya riki Allah to an shirye da shi ga hanya wadda a daidai.
An gane? To har yanzu bai sauka ba. Qala ta'ala za mu dace.
وقال تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Kuma Allah ya faɗi a wani wuri duka yana ishara ga wannan al'umma inda yake ce ma annabin saka ce wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya ku bi ta. Kar ku bi ɗan ƙananan hanyoyi ta rabar da ku daga hanyar Allah. Allah ya ce wannan shine jan kunnen da Allah ya muku don ku kare kanku daga faɗawa wuta. To irin wannan al'umma da aka ishara da ita ta zama haka nan.
وقد كان المسلمون على ما بعث الله به رسوله صلى الله عليه وآله وسلم من الهدى ودين الحق الموافق لصحيح المنقول وصريح المعقول.
Wa qada kuma ya ce to alhamdulillah hakika musulmi sun kasance suna bisa ga abin da Allah ya aiko manzonsa da shi. Menene na shari'a da addinin gaskiya wanda ya dace da ingantaccen abin da an ka kira to shine hadisi, kuma ya dace da daidaitacce ingantaccen hankali. To suna bisa haka nan sai mu faru.
فلما قتل أمير المؤمنين الخليفة الراشد عثمان بن عفان رضي الله عنه ووقعت الفتنة فاقتتل المسلمون بصفين مرقت المارقة.
To haka ake zamanin annabi. Duk ya shirya da al'umma ta zan lahiya lau kamar yadda muka ambata. To falamma qutila amirul mu'minin, da an ka kashe sarkin musulmi al-khalifatur rashidu, khalifa shiryayye wanda ka shiryarwa, Uthman ibn Affan, an kashe shi. Wa waqa'at al-fitnatu, fitna ta faru. Faqatatala al-muslimina, musulmi sun ka kasu gida biyu, sun kai hada da junansu. Bi Siffin, a wani wuri da aka ce masa Siffin, tsakanin jama'a Ali da jama'a Muawiya. To lokacin nan maraqatil marika, yan ta'adda ta sun ka kullukai, masu kullukai, masu kece addini sun ka kece addini, sai kai ɗan gargaɗo ma labari ya faɗa ma da ni dalili. Mun ji farkon fitina kashe Usmanu ita ta fara fitina. To sadda an ka fara samun masu fitowa sun ka fito da sunan bata zamanin da Ali da Muawiya suka yi wannan yamutsi a Siffin. To maraqatil marika, su an marika in kuka diba can ƙasa ya ba da bayani su ne khawarijawa. Kaka karanta mana lokaci. Allati qala fiha.
التي قال فيها نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم: تمرق مارقة عند فرقة من المسلمين يقتلها أولى الطائفتين بالحق.
Kamar yadda ta hito na kakkace ba a san da hitowar ta in an sani don ko kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce game da ita, ya ce tamruqu mariqatun inda furqatin min almuslimin. Wasu 'yan ta'adda masu wanda za su fara raba addini biyu su keta al'ummar musulmi za su fita lokacin da musulmi biyu sun ka samu baraka, ko lokacin da musulmi sun ka samu baraka suka rabu biyu, dukan su musulmi sun ka rabu biyu. To lokacin nan su ko waɗanda za su fara cunna wuta sharri lokacin za su fito. Musulmi biyu ko? Ashe kaga a cikin wannan hadisi ishara ta ga Ali ibn Abi Talib da Muawiya da jama'a su duk musulmi na. Kawai rabuwa za su yi. To in sun ka rabu, to wa daidai cikin su wa aye muwafaka ga wannan fadan, ba ga ko ina ba, a ga wannan fadan. Tunda an kai fada ga al'amari duk ko da akwai mai daidai akwai mai gaskiya. To ga wannan fadan wa daidai, sai annabi ya ishara ga wanda a daidai, ya ce ni ya katuluha aula ta'ifatayn bil haqqi. Cikin ƙungiyar nan biyu ta musulmi ta rabu, wanda ya cincinta da gaskiya shi zai yaƙi waɗannan ƙungiyar, shi zai yaƙe ta. To kuma tarihi ya karanta shemu Ali ibn Abi Talib ya yaƙe su, shi yasa aka tabbatar da Ali ibn Abi Talib a wannan kadiyyar, wannan kes shi a daidai, saboda shi a shugaba. Muawiya ba shi a shugaba ba, kasance ba shi a shugaba ba, yayi gaya da shugaba, shi a kuskuren, ba magana shirka kahirci ba, ba shirka yayi ba, ba dan magire ba, ba bacin Allah ko annabi ko wani abu yayi ba. In sabanin da ya samu da Ali, shi ba shugaba ba ne, Ali a shugaba ya ja da shugaba, shi a kuskuren da yayi. To lokacin da musulmi sun karabu sannan aka fara samun wannan. Ci gaba kaɗan malam.
وكان مروقها لما حكم الحكمان وتفرق الناس على غير اتفاق.
Dama don ka san dalili, ya ce wa kana muruquha, sada ta kunnu kai tai banna. Kalimar maraka hitowa, amma hitowa ta banna. In hitowa ta limana na ko wadda a natural, ba sharri ba khairi ba, sai a ce dai kharaja ko? Kharaja. Amma in hitowa na ta banna sai a ce maraka. An gane ai. To wa kana muruquha, hitowa ta kai banna ya faru ne lamma hakamal hakamani. Lokacin da alƙalai biyu sun kai hukunci, da faɗan yayi faɗan, aka ba da shawara ya kamata a zanna bisa teburin shawara. Sai aka ce Ali ya ba da nashi wakili, Muawiya ya ba da nashi wakili. A zanna a ittifaki akan wanda za a yi solution, a yi resolution din wannan conflict, wannan hayaniya, wannan ne. To an ka zo an ka zanna. Amma very unfortunate, sai ba a samu kaiwa ittifaki ba har lokacin tashi yayi. A tashi gobe a dawo, ɗan ɓanna sun ka ce ba mu yadda, duk in kansu ya haɗu to mun gaba ne. Shi kenan sun ka da to wa rashin ittifaqin wa tafarraqa nasu ala ghairi ittifaqi, mutane sun karo ba a ittifaqi ba, to shi yasa sai sun ka fito. To mun ji suwa ne sun hadasa.
ثم حدث بعد بدعة الخوارج بدعة التشيع.
To abin da aka so a ce ma waɗannan da muka magana akan su ne khawarijawa. To thumma kharaja ba'da fitnati ba'da bid'atil khawarij, bayan bid'ar da ta khawarijawa, irin wagga da muka fama da ita a ƙasar mu, irin wagga da an ka kitsa Amerika da Yahuda sun ka kitsa sun ka watsa ta a duniya. A duk yanzu doron duniya ita aka fama ɗaukar makami a kashe musulmi, khawarijanci kenan. Ita ce da sunan Boko Haram a nan ƙasar tamu, ita ce da suna ISIS a wata ƙasashe, ita ce da suna mai hituwa da Ansaruddin a wasu ƙasashe, ita ce mai suna kaza a wasu ƙasashe wadda ba su bai da jinin musulmi komi ba. Kuma akasarin su ba musulmin na ba, Yahudawa na ka shiga su abin da suka so. Wani dun da ya kuɗi, wani dun keta ga addini, wani kawai musulmi abin sai yana numfashi. To da waɗanda kawari sun ka wuce, sun ka hito ne, sun ka gama hitowa, ba wuce sun ka gama hitowa, sai bid'a ta biyu. Saboda haka bid'a ta biyu ita ce gata nan, ita ce mai bid'a ta tashayyu, bid'a shi'anci sai ta fito. Ni ka faruwa?
وتتابع خروج الفرق كما أخبر بذلك رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في عدة أحاديث، منها ما رواه أبو هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: افترقت اليهود على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 71 أو 72 فرقة، وتتفرق أمتي على 73 فرقة.
Yace wa tataba'a khurujul firaq, to daga sannan sai fitowar kungiyoyi na ƙasa, shikenan sai kama one by one, wani na bai tataba'a, sun ka kama mutatabi'a, kun san shahararren mutatabi'a ne, wanga ya wuce, wanga ya wuce. Kuma wannan kakkai mamaki, kama akhbara bidhalika rasulullah, wannan ya faru kamar yadda manzo Allah ba labari, shi da kai ne ya ba da labarin sun iddati ahadith, ahadisai masu yawa. Min daga cikin hadisan, hadisin ma rawahu Abu Huraira, hadisin da Abu Huraira ya rawaito radiyallahu anhu, kala inda annabi ka cewa, qala inda shi Abu Huraira ka cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iftaraqat al-yahud ala 71 firqa, Yahuda sun kasu ƙungiya 71. وافترقت النصارى على 71 أو 72 فرقة. Nasara sun kasu 71 ko da biyu, ko da irin kason Yahudu 71, ko ma su ma sun samu ƙarin ɗaya, 72. Annabi ya ce wa taftariqu ummati, ni ko tawa za ta rabu ala 73 firqa, sai ta kai kashi 70 da yan kai. To kamar da annabi ya faɗi haka ko an ka samu babu kama hannun yaro, wagga tana hitowa ta wuce, wata ta hito, wata ka haka. To mun ji ta biyu ita ce ni shi'anci ko? Ci gaba kaɗan, wa qad kharaja tashayyu min al-Kufa.
وقد خرج التشيع من الكوفة، ولذلك جاء في أخبار الشيعة بأنه لم يقبل دعوتهم من أمصار المسلمين إلا الكوفة.
Ina shi'a ta fara hita? Wa qad kharaja tashayyu min al-Kufa, inda shi'a ta fara hita daga Kufa, Iraki kenan. Walidhalika, don haka ja'a fi akhbar shi'a, yanzu a tarihin shi'a, a labaran da su shi'awa ka faɗi, suna jin haushi Da tinkaho da Kufa suna cewa bi annahu lam yaqbal da'awatahum min amsal muslimina. Dole su wa Kufa kariya saboda babu wanda ya karɓi da'awarsu daga duk cikin manyan manyan biranen musulmi illa Kufa, in ba Kufa ba. Kufa dai cikin za mu kai ga wannan, sai mu san ya matsayin Kufa ga wannan. Daga nan sun mani.
ثم انتشر بعد ذلك في غيرها.
To daga nan tashayyu shay'anci nan dai ya fara, amma daga nan sai ya iya sai ya fada Basra, ya fada Bagdad, ya fada kaza, ta yadda ta. Kamar yadda lokacin daidai lokacin akwai wata mugunya akida ta tafawo ina.
كما خرج الإرجاء أيضا من الكوفة.
Kamar yadda shi ma murji'anci, irja'u murji'anci shi ma Kufa asali ne, ana so a baka asali shi ma Kufa. Murji'anci shine jaye aiki cikin harkar imani. Shine mi in kace la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi duk dai kuce da kai da Abubakar duk aljanna ko guda, Abubakar Siddiqu. Kai ba Abubakar Siddiqu ko Muhammadu rasulullahi aljanna sai ba ta hintaka. Don Allah bai awo da aiki a ce wasu ko zance ko aiki bai da wani amfani, la ilaha illallah ta ishe ka. Wadda yan shi yan ɗarika sun ɗan gutsur wani abu daga cikin wannan. Ehe, can to Kufa ta hita. To shi ko sauran suwa.
وظهر القدر والاعتزال والنسك الفاسدة من البصرة.
Fasidi.
والنسك الفاسد من البصرة.
Kama wa zahar al-qadar, su ko kadarawa wanda ka cewa babu ruwan Allah da komi, Allah bai san je ba bale yau, ko gobe bai sani ba. Eh, bai iya komi tunda za bai bari a kashe annabi wanda annabi wani. Kuma bai iya kashe mutum sai in kwana sun kare, tun da yana ya kashe mutum ai su Fir'auna da sun kai sai mai tsageranci da a kashe su. Amma dole ya hankuri, ko ba haka ba? In kai zan mumini an kai ta lahira dole ya saka aljanna ko ya so ko ya ki. In kai kahircin ya kai kauta bai da incin gafarta ma ko ya so ko ya ki. La qadara wal amru unufun. Babu wani wai kaddarowa an rubuto haka ɗaya abu ka faruwa kidda shi ma da kan gani haka Allah gani. To wannan ina ya faru, ina ya fara hitowa? Wal i'tizal, su ko mu'tazilanci shine abin da babban i'tizali tubanye ma Allah sunaye ne da sifofi ne. Duk suna a ce bai nuhin abin da ya kami siffofin Allah bai nuhi. Allah ba sama yake ba, ƙasa yake ba, kaza ba kaza, bai sama bai ƙasa bai dama bai hagu bai kaza bai kaza. Allah bai ni bai da hannu bai da hannu bai da ido bai da kaza. Duk waɗannan siffofi a kore ma Allah shi ya itizal. To shi ma ina hita? Wa nusukul fasidu, da bauta ba ta tabbauta, nusuki ba ta tabbauta. Mutum ya ɗaure kai ne ya ɗauro ga waya ga filin, ya ɗauro waya ya ɗaure kai ya ɗaure hannaye ne yana sallah don kai ya faɗi. Saboda ya aza maka ne sai ya raka a dubu cikin dare. Nan ko tusa yayi ko mi yayi babu komi. Ya kwana tusa yana an gaje na bacin kai ne, amma kuma ni amma ibada ta kai. Annusukul fasidu. Ko ba haka ba? Eh, irin wanga wanda ka ce a makabarta ta yi masallaci na ya kware ya goli ya ta ya ta ce ibada wali wa nusukul fasidu. Irin wangana da ya shiga masallaci yana ibada a zo nan wani mallami ya biya ya gade ya ga gobe ya gane jibi ya gane cin ya gane. Ya ce Allah sarki shi mutumin ga kullum yana na halan bai da abinci. Ya ce ina ibada. Ya ce ai ka ganin da nake kwana sallah ni kai kwana ibada ni kai kwana karatun alkur'ani. Kai ba haka nan ba. Har tutu da hitsari nan nake. Har tutu da hitsari ne yake tutu ne yake hitsari. Saboda kai ba wurin nan. To annu suka fatu kenan. Ko annu suka fatu ba? To irin wanda damaga, irin wanda bankaura, irin wanda ibada ta bankaura ta gidadanci. To duka waɗanda uku da kadariya da mu'tazila da sufanci duk su fatu kakka ƙara kakka rage ka ce sufanci in dai baka jin tsoro shi na. To waɗanda uku duk ina so ka faru min al-basara, su ko basara tarihi na muka yi ma. Shi yasa kaga ɗan ɗariƙa sun yi jinjina ma Iraki da Bagadad da Kufa ba sani ko kun san da haka. San tushen su yake. Kun ji wannan? To tajahhumha.
وظهر التجهم من ناحية خراسان.
Jahamanci, jahamanci, jahamiya. Jahamanci shi ma shi ya uban itizali. Shi ya koma ya koya ma itizali duk abin da itizali, duk abin da itizali yayi. Wanda malama aqida ka cewa jaham din shi a kato gunkin din. Ina nufin mutum na tashbihi na ni. Shi a katon gunki din ko ka ce shi ya uba shi jahamu jahamiya ita uba. Sai ta yi Hassan da Husaina. Ku hankuri na in wanda suna ɗaya ne wanda shi.
Ko bari in ce ta haihi tawaye biyu. Kun ka san zo na karkata magana, ko ba haka ce wani aka bi. Sai ta haihi tawaye biyu. Namijin shi an mu'tazili, mace shi ita ash'ariya. Saboda haka duk aqida in kana son abu biyu na kusa ana haka nan ko ga kila ina yan makaranta ana hada kala biyu ta ba da wata kala. Ko zan da wannan primary colors, yan ka hada biyu sai ta ba da secondary kala ko colors. Kun gane ai. To in ka hada i'tizali da ash'ariya ka gwama yasu plus in equal jahamu. Jahamiya ta shi yasa jahamiya shi uwa. Shi yasa in kana karatu wanda muka koya mutane in suna son su gane, in kana son ka san jahamiya, karanci mu'tazilanci, karanci ash'ariyanci, gwama yasu ka zan jahami. Shi a jahamanci, kun gane wannan? Jahamanci aikin yayi yawa sun ka amfan mai. Kila an gane, to aikin wanda a giant in ba iri ba mai yi ne sai ɗaya ne sun ka kasa biyu. Kun gane wannan? To jahamanci ina shi koyar ya samu asali? Min nahiyati Khurasan. A ɓangaren Khurasan. Ƙasashen duwatsun nan Afghanistan, Pakistan, Azerbaijan, Pakistan da waɗannan masu kariya da tan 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 ɗin nan su Iran to da sauransu can. To haka abu da zaka tambaya, shi wai ko harkar gaba addini ta ba? Wai tun baka ji Makka da Madina shi ba. Ko da ana ka ji Makka da Madina. Shi to wata ƙungiya ta tattafa ta haihu Makka da Madina shi ke kamata ka tambaya. Sai ci bari baka wata gajeruwar amsa. Wa kana zuhuru hadhihi al-bid'a.
وكان ظهور هذه البدع بحسب البعد عن الدار النبوة.
Ka gani, bari baka wani likin da duk kai nisa da annabtaka ko kai nisa da sunna wanda nika za a gane, to bid'a ita ko ta kusanto ka. Kana ƙara nisa ga bid'a, kana ƙara nisa ga sunna, kana kusantar bid'a. Sai ce bayyana bid'o'in ga kukula gwargwadon yadda sun kai nisa daga gidan annabtaka. Duk wanda ta fi kusa da Madina, to za a ga bid'ancin yana dan sassabci. Ana ƙara nisa, bid'ancin na ƙara tsauri. Shi yasa baka samu cikin ƙasashen Larabawa na kwakwahin Saudi, saboda albarkan Makka da Madina, baka samu bid'anci sun haihu nan ba, sai dai a shigo musu da su. Saboda ni, saboda haka ka'ida take. Duk inda gara yayi riga, to sharri bai zama, bai da wurin zama, da ya taho dole ya kawo. Ku yi haƙuri, zaka ji li'anna.
لأن البدعة لا تنمو وتنتشر إلا في ظل الجهل وغيبة أهل العلم والإيمان.
Saboda bid'a la tanmu, ba ta yaɗo, wala tantashiru, ba ta watsuwa, illa fi zillil jahili, sai cikin inuwar jahilci, sai inda jahilci yake tushe. Wa ghaibati ahli ilmi wal imani, ko inda ilimi ya faku, imani ya faku. Jama'a, yake lokaci na farko da yayi, sannan kuma muna da uzuri, mun san kamun a fara karatu ba ya bayani za a wa wasu sallah na matsalolin da suka faru a jiya, to kuma an faɗa min tun da an zo da gawa, to son nika ita wajen gaba, to na kai wurin, sai mu tsaya nan insha Allah, sai a yi sallah shikenan, mai damar rakiya ya rake ta ita jana'iza zuwa makabarta, wanda hadda uzuri kuma yana iya ce gida. Sai dai kai sallah akan jana'iza kana da kira, wanda ya an kai sallah da shi kuma ya bi, falahu qiratani, ya misalta kowane qiradi kamar dutsen Uhud. A insha Allah gobe karatu na gaba za ku ji bayani. Ina jin an gano kuma karatun zai daɗi. In an kai shi babu karana guda kamata ya kai kuka sai ka hawaye. Allah sa mu gane. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
بسم الله الرحمن الرحيم.